Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. So idan ba ku manta ba 'yan uwa, a baya mun tsaya daidai gurin da muka gama kammala muku yadda za ku yi aiki da shi wannan kamfani na Minijob. So a yau kuma insha Allah za mu ɗora a kan yadda za ka samu tagomashi mai kyau matuƙar idan ka bi wannan tsarin da Minijob suka fito da shi. Wanda wannan tsarin na Minijob ya jima. Idan ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, so za ka fahimci ta ina ne za ka samu kuɗaɗe masu yawa a cikin Minijob. So ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka ta ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. So 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, tsarin level 1 da level 2 da level 3 a cikin Minijob application company, so yana da fa'idoji. Me ya fa'idojinsa? Fa'idojinsa shine level 1 na kowa da kowa ne, sannan kuma level 1 yana da limit na aikin da za ka yi a rana. Idan ban manta ba, za ka yi aiki mutum 30 ne ina tunanin a rana kawai a level 1. Sannan shi kuma a level 2 shi ma yana da nashi adadin zuwa level 3. Sannan amfanin level 2 da level 3 shine, misali idan na gayyace ka, so idan level 1 nake so, abin da zan samu na commission bai taka kara ya karya ba. Amma in na tsallaka zuwa level 2 to 3, so zan samu commission mai gwaɓi kamar yadda za mu shiga a cikin wannan bidiyo mu nuna muku. Insha Allah in dai kana bibiye da mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka tamu, so za ka samu update sosai akan yadda za ka samu kuɗi walau free walau kuma sai ka biya waybill. So don haka ɗan uwa, za mu shiga cikin package kamar yadda kuke gani. So ga mu nan a cikin package, so wanda za ku ga ga level 1 nan, sannan ga level 2, sannan ga level 3. So idan ka duba a level 1, free ne wanda ba sai ka biya ko sisi ba kamar ni da nake ciki a yanzu. So shi kuma level 2 shine bronze, wanda za ka ga za ka biya adadin kuɗi da suka kai ₦3,000, wanda za ka dinga samun tagomashi. Tagomashin za mu nuna muku shi a nan gaba. So sannan akwai tsarin gold. Shi kuma tsarin gold a 5,000 za ka biya, shi ma yana da nashi fa'idojin. So fa'idar ita ce a nan gurin. Idan ka gayyato mutum, idan ka gayyato mutane, shine a level 1 to 2 to 3, shine level 1, level 1 ɗinka, ma'ana direct referral, za a baka 10% na abin da zai yi yake withdraw ko commission nashi, duk abin da ya samu a ciki za a baka 10%. Ma'ana ya saka kuɗi ne ko kuma a'a ya yi aiki an biya shi ko ya gayyato wani an ba shi commission, duka za ka samu 10%. Sannan level 2 ɗin, ma'ana shi da ka gayyata ya gayyato wani, shi kuma za ka samu 5% a kan dukkan abin da a taƙaice. Minijob company suna da 5 generation referral. 5 generation referral. To don haka wannan ba abin wasa ba ne. Haka zalika level 3 za ka samu 3%, level 4 za ka samu 2%, har to level 5 za ka samu 1%. So idan ka haɗa complete za ka gani na gayyata, shi ya gayyata, wancan ya gayyata, wancan ya gayyata, wancan ya gayyata, gaba ɗaya za ka samu 21% na abin da duka za su samu a ciki insha Allah. So wanda idan kuma still idan sun zo commission nasu, riban da suka samu, shi ma haka dai abin da za ka samu. Sannan tax commission da suka yi, shi ma abin da za ka samu kenan. Wannan fa ana ma magana wanda yake bronze ne ko kuma gold, wanda ya yi amfani da kuɗinsa domin upgrading account ɗinsa. So na san mutane da yawa za su ce shin ta yaya za su yi upgrading account ɗinsu zuwa wannan? So abin da za ka yi shine, misali idan kana buƙatar tafiya level 1 ne, kana son ka biya wannan ₦3,000, abin da za ka yi shine za ka zo nan gurin, za ka zo ka zaɓi wane package kake so ka yi upgrading. So misali ina son na yi upgrading wannan 3000 ɗin, sai na taɓa shi. So ba fa dole ba ne, ba dole ba ne, option ne, optional ne. So sai ka zo, kun ga nan gurin abin da ya nuna? Ya ce in taɓa upgrade package ɗin nan. So amma fa ba za ka yi upgrading package ba sai ka tabbata wallet ɗinka da akwai kuɗi. Ma'ana sai ka tabbata nan gurin kana da kuɗi. Bari mu dawo home page. Yauwa, sai ka tabbata nan Available balance ɗin nan naka da akwai kuɗi a ciki wanda za ka yi upgrade. So daga nan, bayan ka tabbatar kana da kuɗi a ciki, sai ka zo ka yi selecting package ɗin da kake so ka yi upgrading, sai ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, sai ka zo nan gurin ka taɓa upgrade. So kamar yadda kuke gani, za su nuna maka a name ɗin level ɗin da kake, bronze, sannan price 3000, sannan discount babu, zero, sannan balance naka kun ga zero ne, babu ko sisi, sannan total amount da za a ɗauka, za a ɗauki 3000. So abin da za ka yi a nan shine sai ka zo ka taɓa wannan upgrade ɗin, sai ka taɓa. So kana taɓa, automatically za su ɗauki wancan kuɗin. Kun ga sun ce insufficient, za su ɗauki kuɗin da yake kan waccan wallet ɗin taka. So insha Allahu a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku yi deposit, sannan da yadda za ku ba wa mini job aiki idan kuna buƙata a yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinku, Telegram channel ɗinku, a following Twitter, Facebook, Instagram da duk any social media da kuke so a yi following ɗinku ko a yi subscribing da dai sauransu. So idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ɗan uwa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. Bisalam.